Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Ci gaban labarin
Lubiya Failush.
Kashi na 8. Masu sauraro na, yanzu zan ɗora daga inda na tsaya a baya. Amma kafin nan, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ina ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga masu neman ƙarin bayani, 08037433613 ita ce lambar da za a tuntuɓe mu ta WhatsApp. Sai na ji ku. Shi dai ya ji daɗi ya ratsa shi, to zancen ya yi shiru babu shi. Duk girman nan nashi kuwa, sosai Failusha ta zuba mishi ido tana kallon kyakkyawar fuskar shi. Yadda idon shi ke limshewa suna buɗewa domin ya kasa rufe su, hakanan kuma ba su buɗe ba. Sai famar juya ɗan ƙaramin bakin shi yake yana ihu tamkar ba wannan sojan mai shegiyar zuciya ba. "Oh my Lusha, let me see your small pussy." Ah, ya faɗa yana ware ƙafafunta. Ido ta waro jin abin da ya ce, sai dai kafin ta yi wani yunƙuri tuni ya ɓalle ɗan ɗinta domin bai ma tsaya cire shi ba. Ƙara ware ƙafafunta ya sosai ya zuba wajen ido, ƙofar nan a tsuke tamkar babu ita. Sai dai yanayin halittar wurin na da daɗin kallo, kuma a cike yake tab tamkar an shimfiɗa mata wata tsoka, sai sumar da ke zagaye da wurin ɓulle-ɓulle da ita. Ga kuma ni'ima na zubowa cikin ƙofar wurin, ya yi santsi sosai. "Wow, it is very beautiful pussy, my Lusha. Oh my goddess." Ah, ya faɗa a diririce yana kai hannun shi wurin ya shafa tare da jan numfashi. A zabure Failusha ta miƙe zaune domin gani take tamkar abin da Anti Marwa ta gaya mata ne zai yi mata. Ita kam ina za ta iya ɗaukar wannan tugegiyar abar tashi? Cikin sauri Lieutenant Musayu ya riƙo ta yana maida ta jikin shi, a haukace ya shiga kissing ɗin bakinta. Ya kuma maida hannun shi inda ya gigita shi, wato ƙasanta. Sosai yake yamutsa wurin yana kuma kissing ɗinta, yana yi yana neman zura yatsan shi ciki, amma ko alamar shiga bai nuna ba. Ita ko Failusha rawa jikinta ya ɗauka kamar mazari, jin wani mugun zafi na ratsa ƙasanta. Nema take ta ƙwace, amma sam ya hana ta damar haka domin ba ƙaramar damƙa ya yi mata ba. Sosai jikinta ke rawa tana kuka jin iya gaske shi, nema yake huda ta da yatsan shi, amma abu ya faskara. Cikin mayan sha'awa ya janye bakin shi daga nata bakin, ya ɗaga ta sama ya mai da kanta ƙasa, ya buɗe duka ƙafafunta tamkar ya buɗe 'yar mage. Ya zuba wurin ido yana kallon yadda ƙofar ke buɗewa tana rufewa saboda azabar da ta ce gashi sai zuba wurin yake. Ita ko sai kuka take, ga baki ɗaya ta tsorata da ganin yanayin shi, musamman yadda yake juya ta tamkar bebin roba a hannun shi. "Oh yes Lusha, let me sha miki ita." Ya faɗa tare da ɗora bakin shi a wurin ba tare da ya jira cewar ta ba. Ya shiga tsotsar belin tsakiyarta. Ihu Failusha ta saki babu shiri tana faɗan, "Wayyo headquarter ta, my lion, ka daina, ba a shan wurin fa, na shiga uku." Ta ƙarasa zancen tana bankarewa, amma ta kasa tashi domin ya riƙe cinyoyinta da dukkan hannun shi biyu. "This juice is very sweet. Oh my Lusha, you are very special girl." Ya ƙarasa mai da bakin shi wurin yana tsotsa, amma fa ta ki tsayawa domin sosai jikinta ke karkarwa saboda abin da take ji, sam ta kasa tsayawa, balle ta fahimci abin ko menene. Sosai take zillewa domin ba ƙaramin birkita mata brain yayi ba, sai ihu take na neman ɗauki. Shi kuwa Lieutenant ya duƙufa wajen shan juice ɗin gaban Failusha. Ya jima yana yi kafin ya janye bakin shi ya ciro ta tare da maida ta zaune. Kafin ya duko ƙasan gadon ya saka gwiwar shi a ƙasa, ɗayar kuwa ya ajiye tafin ƙafar, kana ya janyo ta sosai kusan shi. Ya riƙo murɗaɗɗen antenna ɗin shi kawo daidai bakinta kafin ya fara goga ta a lips ɗinta. Yana faɗar, "Ah my Lusha lollipop, oya open your mouth, open your mouth." Ido ta waro kafin ta rintse su da ƙarfi, jikinta ya ƙara ɗaukar rawa ganin wannan murɗaɗɗen abin akan lips ɗinta. Cikin tsoro da yi mata dirar mikiya, lokaci ɗaya ta buɗe baki kenan za ta yi magana, abu ya yi zuruf cikin bakinta. "Oh yes my angel, sha mun please, sha mun. Oh, don't say anything Malusha, sha mun ko ne abin da zai sama min nutsuwa wallahi. Wash Allah antenna ta, dan Allah ki sha, wallahi zan cutu. Please Malu, hey yes angel, so sweet." Ah, ya ƙarasa zancen da ihu jin yadda ta buɗe bakinta ta matse antenna ɗin. A hankali ta fara tsotsarta tana jujjuya harshenta a kewayenta. Kafin ta tsuke bakinta ta fara bashi wani irin sha sosai take zuƙo antenna tamkar za ta zuƙo ruwa a cikinta.
Wani irin wawan ihu Lieutenant Musayyir ya saki yana faɗa, "Wayyo Allah mami, antenna ɗina, sha min take, wai daɗi, oh ya Rabbi, please baby sha, oh God," ya faɗa yana riƙe bayan wuyan shi da duka hannayen shi biyu. Kana ya fara fucking bakinta da ƙarfi yana wani irin ihu yana sambatu, ga baki ɗaya ya rasa ina zai saka kanshi. Wani irin mugun daɗi yake jin tunda bai taɓa kasancewa haka da mace ba sai yau. Failusha kam ido ya rena fata, domin ba kaɗan yake zira antenna ɗin shi a bakinta ba. Shi komai da ƙarfi yake, ba abin da zai yi a hankali ko da yana cikin hayyacin shi ne, balle yanzu ya riga ya gigice. "Wayyo daɗi, wayyo mamina, wayyo Lusha ta riƙe min antenna a bakinta, don Allah kice kar ta fidda shi, ta sha min mami, daɗi nake ji, a so sweet, da bakinta take shafa, sha take yi mami, wayyo Allah na, wayyo Allah na daɗi, wayyo zan suma wallahi, na baki duk abin da na mallaka my Lusha, komi nawa naki ne, wayyo," ya faɗa a gegece yana buga mata hajiyar shi da ƙarfi kafin ya fiddo ta waje, jikin shi na karkarwa yana faɗar, "Wayyo Malusha, wayyo, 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 ki riƙe sosai, oh daɗi a," ya faɗa a haukace yana fidda abin da bai taɓa fiddawa ba tare da mace duk tsawon rayuwar shi. Failusha kam ido sun mata luhu-luhu saboda azabar yadda ya ringa fucking ɗin bakinta. Sosai ta zuba mishi lulu acid ɗinta da suka ƙara kumbura, tana kallon yadda murɗeɗiyar abar shi ke tsalle tana fidda ruwa. Shi ko sai nishi yake, ya rufe idon shi ruf yana jin yadda nutsuwa ke shigar shi. Kusan minti 2 suna hakan kafin ya buɗe rikitattun idanuwan shi yana kallonta, kafin ya lumshe su ya ƙara buɗewa tare da sakar mata wani lallausan murmushi, sai da dimple ɗin shi suka lotsa. Murmushin da ya bala'in ƙara mishi kyau wanda Failusha bata taɓa ganin yayi ba. Kana ya ce, "Hey, what are you looking for me?" Ya faɗa cikin wani ɗan iskan sexy voice. Aiko kamar jira take yayi maganar, ta turo baki gaba tare da sakin kukan shagwaba, tana kwaɓa fuskar tamkar wata jinjira, tana bin hannun da ke haɗe da nashi a jikin antenna ɗin shi da kallo. Mamaki kukan nata ya bashi, domin shi bai ga abin kuka ba, sai dai kuma ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Bai ce mata komai ba sai juyawa da zai bar wurin. Aiko ba shiri ya tsaya jin yadda ake matse masa antenna. Saurin kallon wurin yayi sai ya ga hannunta matse da abar. Ai wata irin kunya ya ji ta kama shi, sai dai ya kasa yin komai illa kallonta da ya ƙare kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, "Please little angel, let me show I'm coming," ya faɗa cikin sigar rarrashi. Ƙara tura baki ta cikin son ƙara kanene shi ta ce, "To ni ka cire min wannan abu." Ta yi magana tana nuna ɗin da ya ɗan shafi hannunta, ba ma a ganin shi sai ka zuba ido sosai. "Oh God," ya faɗa yana dafa kanshi kafin ya ɗauki tawul ɗin da yake ƙasa ya ɗaura a ƙugun shi. Kana ya riƙo hannunta suka nufi toilet, sai kunkunu take tana tura baki gaba. Suna zuwa ya tari ruwa ya fara wanke mata hannun har da sabulu. Kana ya ce, "An wanke, je ki zan yi wanka." Yana yin magana tana ƙoƙarin shiga bas ba tare da ta kalli ko inda yake ba. "Ni ma wallahi sai kaya mai," ya tsinkayo siririyar muryarta. Juyowa ya kalle ta, sai dai bai ce komai ba, kuma baya da niyyar yin abin da ta ce din, domin lamarinta ba ƙaramin mamaki yake bashi ba. Aiko tana ganin ya shiga cikin bas ta fara kuka cike da taɓara, tana yi tana diddira kafafunta a ƙasa yadda duk illahirin jikinta ke motsawa. Tana faɗin, "Ni wallahi ba zan fita a haka ba sai ka min wanka. Ji fa yadda ka min, ga baki ɗaya jikina ciwo yake, kuma wallahi idan baka min ba zan je na gaya wa Hajiya Kaka yadda kai wa nono na, maybe ma ka tsinka min kan nono, har da ma dina ka sha, Allah sai na gaya mata abin da ka min." Ta ƙarasa zancen tana ƙara fashewa da kuka tana ƙoƙarin ficewa daga toilet ɗin. Ai tsalle ɗaya Lieutenant Musayyir ya damƙo ta. Yana jefa ta cikin bas ɗin tare da zuba mata ido cike da mamaki yana kallonta. Ita kuwa murmushi ta yi a ranta domin ba inda za ta, kawai tarko ne ta ɗana mishi kuma ya kama shi. Saukar cool voice ɗin shi ta ji yana faɗa, "Kina da hankali kuwa Lusha? Oh, kina so ki siya min rigimar Hajiya Kaka ne? Ni dai wallahi ba zan yadda ba," ta faɗa tana shura kafafunta a cikin ruwa. "Ya salam, to shikenan naji ba za ki yadda ba, amma ai ke ce kika sha min nipple ko? Kin ga kuwa ko ma me ne miki ke ce kika nema, saboda hakan sai ki gaya mata abin da kika min kema." Ko baki bai rufe ba ya ji ta saki wani irin ihu tana faɗar, "Wayyo Allah, nonona ya kwakule min headquarter, wayyo na, komai ciwo yake min wallahi, my lawan zai tsinka min nono, wayyo Hajiya Kaka zo ki ga." "Inna lillahi," cewar Lieutenant Shatima yana ƙoƙarin riƙe ta domin yadda take birgima kamar mai aljanu. Aiko ta ture shi tana ƙoƙarin ƙara botsarewa, sai bankarewa take ka rantse aljanun gaske ne suka zo.
Cikin sauri Shatima ya haɗa ta da jikin shi, ya shiga yi mata addu'a cikin kunnenta, yana yi yana shafa sumar kanta, domin shi har ga Allah ya ɗauka mutanen ne suka kawo ziyara. Sosai yake mata addu'a yana shafa mata, domin Allah ya sani ya gaji da wannan surutun da take saka shi. Aiko ta tallafa jikin shi kamar ba ita ba, dole a ita addu'a ta ratsa ta. Kusan minti 5 suna a haka kafin ya ji ta fara alamun kuka irin na yara 'yan yayi. "My lion." Kuma ta ƙara shigewa jikin shi. "What happened?" ya faɗa yana hura mata iskar bakin shi. "My lion." "Oh my Lusha, what?" "Ba kai ne ba, ni wallahi." "Oh my God, ni kuma minaitu?" ya tambaya cike da ƙosawa. "Kai ne fa kai ta sha min nuna, kalla ka ga kamar zai tsinke." Ta ƙarasa zancen tana ɗago mishi da manyan ta tare da riko nipple ɗinta da ya jajir saboda tsotsa. Ya salam, wannan yarinyar za ta kashe shi, ya yi zancen a zuci. A fili kuma sai ya ce, "Oh sorry my angel, ba zan ƙara ba, kin ji? Bara mu ga." Ya riko kan nan shi ma yana dubawa. A take jijiyar shi ta yi wani irin tsalle wanda Lusha ta gani har a cikin ruwa. Ido ta waro ta ce, "My lion, wani abun na motsi a cikin ruwan nan fa." "No, ba komai." "Oh my Lusha, kina da big boss, so beautiful," ya faɗa yana shafa su yana lamshe idanuwan shi. Shiru tai tana kallon shi, shi ko sai shafawa yake yana sauke numfashi. Murmushi tai ganin idon shi a rufe, tana girgiza kanta. A ranta ta ce, "Ya Shatima, wallahi tun da kannanka ke kallon ba komai nake a kunka ba, sai na nuna musu ni ce rayuwarka. Tabbas sai na zame musu abin koyi akan rayuwarmu." Kana ta sake lafewa a jikin shi tana turo baki gaba ta, "My lion." "Yes my bigger sweet, menene?" "Ni dai ka daina taɓa min, ciwo yake yi." "Oh ya Allah, my angel, I need it wallahi, please bara na ɗan sha kaɗan." Ba tare da ya jira cewar ta ba ya kai bakin shi kansu. Duk da tana jin zafi idan ya sha, amma hakan ta daure. Tana ji ya fara zuƙo shi yana nishi, ita ko tana mai ‘yan ƙananan koke-koke, tana ƙara tura mai su. Aiko sosai yake sha yana shafawa. Hajiya Babba sai haniniya take a cikin ruwan tamkar za ta ci babu. Ya ɓata lokaci sosai yana tsotsar, domin yanzu kam har dauriyar Lusha ta fara ƙarewa, ga abin shi na dukan cinyoyinta, tana gudun ta taɓa ya ƙara haukace mata. To fa Lieutenant fa bai san zuru ba, domin ga baki ɗaya ya ƙara lulawa duniyar Lusha. Kukan da take yi sosai da kuma knocking ɗin da yake jiyowa ya dawo da shi duniyar mutane. Amma fa hakan baya jin zai iya ƙyale ta saboda yadda sha'awar ta ƙara taso mishi. Kun san sabon shiga, jin baya da niyyar bar mata nono ta huta yasa ta fara ture shi da iya ƙarfinta, amma ko gizo bai yi ba, sai da ta kurma ihu mai ƙarfi a cikin kunnen shi tukunna ya ɗago yana kallonta. Ga baki ɗaya idon shi sun wani lumshe, sun yi jajir saboda fitina. "Bigger sweet, menene? Ni dai na ciwo yake, ni dai ka daina sha min abuna." "Oh so sorry, kin ji, na daina shi kenan," ta faɗa fuska a kwaɓe. "To ki daina kukan mana." "Ni Allah ba zan daina ba, zafi yake min, sai dai idan za ka je da ni." "Oh my God, shikenan, zan je da ke, to stop crying." Kai ta jinjina mishi alamar ta daina ɗin. Kana suka fara wankan su a tare, domin san bata bari yayi mata ba, ita ma bata yi ƙoƙarin yi masa ba, tunda ta gane mai neman kuka ne take jifa da kashin awaki. A tare suka fito, yana ɗauke da ita a kafaɗar shi. Akan kujerar mirror ya ajiye ta, ya shiga gyara jikin shi, ita ma ta shiga yin nata. Sai ma daɗi da take ji, yau za ta shafa turaren Ya Shatima mai bala'in daɗi. Ya riga ta gamawa, ya je ya shirya cikin kayan shi na sojoji, ya fito sak sojan shi, jajirtaccen namiji mai bawa maza tsoro, ingarman doki mai cikar zati da kwarjini. Juyowa yana kallonta yadda take ta zuba mai shirme akan mirror. Girgiza kanshi kawai kafin ya yi hanyar fita daga bedroom ɗin. Ƙasa ya sauko, ko da ya zo Nur da Mami suna zaune a falon suna fira. Ƙaraso ya yi kusa da su, ya gaida Mami cike da girmamawa. Shi ko Nur ya gaida shi. Bayan sun gaisa, Mami ta ce, "Babana, ina kanwarka take? Tun ɗazu Hajiya kaka ke neman ta, aka ce tana part ɗinka, kuma ta tura Auta ya kira ta, ya ce ba kowa a gurin." Tunda Mami ta fara magana kan shi ke ƙasa, amma bai ce komai ba har ta kai ƙarshe, kafin ya buɗe baki kamar wanda aka yi wa dole ya ce, "Bacci take Mami, ina ga bata jin daɗi ne, ba ta sha magani." Yana gama faɗar hakan ya miƙe tare da barin gidan, domin sai addu'a yake a ran shi kar Allah ya fito da ita ta tona masa asiri. Gefe ɗaya kuma sai jin daɗi yake da bai shiga ɗakin ta ba da ya sauko, domin kaya ya zo ɗaukar mata, sai ya ga su Mami, shi yasa ya fasa shiga.
Daga Nur har Mami babu wanda ya kawo wani abu a ran shi, domin sam ba sa ɗaukar Shettima mai lafiya, balle har ya kula mace, kuma ko zai kula mace ba zai kula jinjira kamar Felusha ba a yanzu. A fannin Gimbiya Felusha kuwa san bata san lokacin da ya fice daga ɗakin ba, ita nan jira take ya gama shiri ita ma ta je ta shirya su fita. Sai dai ta jima tana shirmanta akan miran shi har ta gama ta fito domin ta je ta shirya. Bata san baya gidan ba, ko da ta fito falon Hajiya Kaka kawai ta samu zaune tana kallo. Nur ya wuce asibiti, Mami kuwa ta shige bedroom ɗinta. Ke kuwa daga ina kika fito wujiga wujiga da ke haka kamar kamun farko, cewar Hajiya Kaka. Baki Felusha ta turo gaba kafin ta ce, ni dai wallahi ba kamun farko ba ce. Wai ke Hajiya Kaka, duk da kewarki da nai, amma daga fitowa na kin fara neman rigima da ni. Ikon Allah, ya wace rigima kuma bayan faɗar gaskiya? Ke ni ban ma yarda da ajiye ki da wancan gabjejen a cikin ɗaki ba. Allah tafi na ga yanayin tafiyar ki, domin wallahi idan ma afka miki ne yayi a yanzu to kotu ce za ta raba ni da shi. Idan ina ke ina shi, malam mutum kullum kamar mai cin ƙarfe. Ta ƙarasa zancen tana tura Felusha gaba akan ta yi tafiya. Ita kan mamaki kalaman Hajiya Kaka suka bata, duk da bata san manufarta ba. Ganin yadda take tura ta tana neman kada ta ne yasa ta turje tana faɗa, wai ɓalla ne kike sanyi ne Hajiya Kaka? Wa ce miki ya Shatima shi ya kira ni? Ni ce fa na je ɗaukar abu a ɗakin shi, bacci ya ɗauke ni, shikenan kuma sai ya zama fitina? A to shikenan, ai na ɗauka shi ne ya kai ki. To amma dai ki sani wallahi ƙara yin nesa da shi. Kin san sojoji ba imani ne da su ba, gashi kuma rushe shi tamkar yayi loma ɗaya da ke, kin ji ko? Eh, ta faɗa cike da kulawa domin nema take ta je ta shirya ta zo su fita ita da lion ɗinta. Hakan ta wuce ta shige bedroom ɗinta yayin da Hajiya Kaka ta raka ta da ido. Tana shiga ta ɗauki kayanta na atamfa, riga da siket ta saka, kana ta ɗauki ɗan ƙaramin mayafi ta ɗora a kanta. Masha Allah, gaskiya sun yi mata kyau ba kaɗan ba, domin sun fidda ƙira, diri da komai nata. Bata saka bura ba saboda yadda numful ɗinta ke mata zafi. A baya kuwa ƙugunta ya baje bas, duwawu kamar za su yi magana. Haka ta fito falon sai baza ƙamshi take na turaren babban yaya. Faiz da ke zaune yana yi wa Hajiya Kaka tsiya ya jiyo ƙamshin turaren Lieutenant Musayyar. Cikin sauri ya nutsu kafin ya sadda kanshi ƙasa tamkar wani na arziki. Taɓa baki Hajiya Kaka tai tana faɗar, ai dole ka nutsu tun daga dodon kunan ya zo. Wai ni kan me mai sunan malam ke muku ne kuke wannan tsoron nasa? Ko dai saboda wannan murɗaɗɗen jikin nashi ne? To kuwa idan shi ne ai Mahiru ma ba baya ba, shi ma kanshi masha Allah, ta faɗa tana gutsura goranta a baki. Hajiya Kaka, ina mami? Au, wai ke ce ke wannan masifaffen ƙamshin mai saka mutum bacci? Eh, yayi daɗi ko Hajiya Kaka? Turaren My Lion ne na saka ba. Allah har wani lu kake ji idan ka saka shi, cewar Failusha tana limshe lulu Isis ɗinta. Shaidar ƙamshin na mata daɗi. Da sauri Faiz ya ɗago yana kallonta cike da mamaki ya ce, ‘yar gidan Hajiya Kaka, me ya haɗa ki da turaren yaya Sayya? Kina da hankali kuwa? Tukunna ma me ya kai ki faɗin shi? Ya tambaye ta yana kafe ta da ido cike da tsoro. Baki Felusha ta murguɗa kafin ta ce, to duk wannan tambayar na miye kuma ina ruwan kama da inda na samu? Iye, wai kin san turaren waye kika taɓa ma tukunna? Lalle akwai caskale wata a gidan nan, wallahi da rabon gardawancan na waje su samu nama. Ya ƙarasa zancen yana jinjina kai alama har ya ga yadda za a yi wa tandar Failusha yau a gidan. To fa ina kuke manyan mata masu capacity, mata nake magana ba muna mata ba. Hajiya, idan kin san kina da matsalar rashin samun alheri gurin oga, ko rashin sha'awa, ko rashin ni'ima, ko matsalar rashin samun cikakkiyar gamsuwa a gunki ko gun mai gidanki, to ku garje domin ga haɗin buzaye na musamman domin matan sunna. Idan kin san ba akan mijin aurenki zaki yi amfani da shi ba, to ina baki shawarar to karki, domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba ko da kuwa aure kika yi. Kana idan mijinki na neman mata, shi ma wannan fagen naki ne uwar gida mai capacity. Muna da takadarin haɗi na musamman daga ƙabilar Kanuri, muna da ɗan sababi ingantaccen haɗi daga Sakkwatawan Shehu, muna da Ruhul Kair gagarumin haɗi daga ƙabilar Buzaye, muna da mai ƙanƙara daga ƙabilar Togawa, muna da ɗan kowa maganin kurman namiji daga ƙabilar Shuwa. Ba iya wannan ba, muna da kalolin magani kala-kala masu inganci, kama daga maganin sanyi infection har zuwa hips da breast. Kana sanyi ko da ya hana ki haihuwa ko da haifaffe ne a jikinki. Bi kudratillah idan kika yi amfani da maganinmu to zai barki in dai ba na ajali ba ne.
Manyan mata a motsa. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya tuntuɓar Autar Alheri, wato Dr. Yasmin Ahmad, a wannan lambar 07037092176. Allah ya ba mu lafiya mai amfani duniya da lahira. Yau ma dai zan dakata a nan, masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.